Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan lokacin. Yau mun kawo muku kacici kacici. Mun ɗora wani kafce ne a cikin wannan bidiyon, kafcen wani fim daga cikin fasarorin da Algaita take fassarawa. So idan kuka saurari wannan kafcen fim ɗin, muna so ku faɗa mana sunan fim ɗin da sunan jarumin da ya yi shi. Bayan haka, idan kuna so mu kawo muku shi, sai ku rubuta mana muna son shi. Insha Allahu next post shine za mu posta muku, za mu kawo muku shi. Mun gode.
Dan uwa, ba ni na kira ka ba.
Rike.
Barka da likita, wai kina so ki gani?
Da fara cire gilashinka. Kai ne ka dake su? Dan kai ɗan sanda ne sai kai ta dukan mutane? Ka san darajar jinin ɗan adam kuwa, malam? Jinin kowa yana da nau'insa. Kuma wanda ake ɗaukan nasa sai lafiyayye wanda baya shan giya. Kuma shin ka san darajar ƙashin ɗan adam? Idan ƙashi ɗaya ya tsage, wata 4 yake kafin ya dawo daidai. A wannan wata hudun kullum mutum wahala yake wajen ban ɗaki da cin abinci, 'yan uwansa da abokanansa kamar yaro zai dawo a wajen
Idan kuma hakan ya faru ga yaro fa, shi kuma yaron baya da dangi, baya da abokai.
Ban gane ba.
Ɗan shekara 6, yaro namiji. Bayan ya karya wa yaron kafa ya sa shi yana bara a kan titi. Ita kuma yarinya 'yar shekara 9 ya watsa mata narkakken dalma ido sai da ta daina gani. Wannan da kike faɗa akan shi shi ya haka. Akalla akwai yara 14 a wajen fitilar bada hanya. A faɗin birnin nan yara 70 ne suke bara a ƙarƙashin wannan ƙungiyar ta 'yan jagaliya. To kin ji. Kuna amfani da raunin wasu. Eh ƙwarai na mazge su. Kuma bana jin nayi ba daidai ba. Saboda haka ba zan ba da haƙuri ba.
Shiru shiru.
Yalla bai, an ba su agaji na matakin farko. Rajendra, kana iya tafiya.
Yaya, daman ka ce za ka sani a makaranta. Na karatun Hausa ne ko na karatun Turanci?
Yaya, ni ba na son zuwa makaranta. Wata malamar asibiti ta ce idan aka yi min aiki a wannan idan zai iya dawowa da ganinsa, don Allah yaya.
Rajendar, ka ɗauke su ka kai su can gida. To yalla bai, zan je can in same ku gobe.
To sai mun haɗu gobe yaya.